Bismillahir Rahmanir Rahim. Ziyad kashi na 50. London, United Kingdom, UK. Ziyad ne zaune a wani irin ƙayataccen ofis shi kaɗai, babu abin da kake ji sai ƙarar sketching ɗin da yake da pencil akan fefa ɗin da ke gabansa. Knocking ƙofar shigowa aka yi, inda kuma ya bada izinin shigowar. Wasu mutane ne biyu suka shigo, mace da namiji, kallo ɗaya za ka yi musu ka fahimci su ɗin Turawa ne. Mace ajiye tray ɗin lunch ɗin da ta shigo da shi ɗin ta daga can gefe inda aka ware tare kuma da ƙayata shi kamar falo. Kafin kuma ta fice, wuri namijin ya samu ya zauna, sai da Ziyad ya gama abin da zai yi cikin zanen kafin ya tattaro waɗanda ya zana ga baki ɗaya haɗa kansu cikin wata 'yar madaidaiciyar folder. Yana ɗagowa ya kalli ɗan matashin saurayin da ke gabansa. Hannu ya miƙa ma Ziyad ɗin suka gaisa kafin Ziyad ya ce, "Here." Aikin su ya kammala kamar yadda suka yi alkawari, sai an kammala aikin za su bada sauran 50% ɗin kuɗin. "Then I'm waiting," ya ƙarshe yana tura folder ɗin gaban saurayin. Saurayin mai suna Ben ne ya ce, "Yes sir, but ba a yi musu fentin ɗin da suka buƙata ba." "What, kuna kuma nufin ku ce ba ku yi musu bane ba ko me?" "No sir, ba mu yi ba." "But why? Ya faɗa muku, na faɗa muku cewa ku yi masu, did not I?" "Yes, but sir, sun ce wai aikin da ku suke so ba na wani ba, haka yasa na yi deciding idan ka zo kawai kai masu." Me ya dame su ne suke son sai na yi musu ne? Abubuwa 10 ne kawai, saboda akwai wani tsohon babban museum da kuma suke son sake ƙawata shi. An sun ce kuma suna son aikin ne cikin satin nan, this week, but ka san dai ba zan yi sati ɗaya a ƙasar nan ba, but I will try na ganin na kuma kammala musu in 2 days. Da zan ƙara a nan, ba zan wuce 2 days ba, zan ƙara a nan, su kuma sauran ku ji da su. "Yes boss," ya faɗa. "Anything else?" cewar Ziyad ɗin. "Yes sir, da akwai kuma wani babban injiniya daga ƙasar Canada, ya ga ayyukanka and he was very inspiring, sun yi matuƙar tafiya da shi, shi ma yana buƙatar haɗuwa da kai don tattauna wasu abubuwan. Sannan ya ce da akwai contract da yawa da yake son baka. Na yi masa alkawari idan ka zo zan sanar masa, shi kuma zai taso tun daga can ya zo ya same ka ɗin." Wata irin nan nauyin ajiyar zuciya Ziyad ya sauke yana limshe idanu. Numfasawa ya ce, "Fine then, but don't forget idan ya wuce jibi dan ba zai samu gani na ba. Anything else?" "No sir, kenan, we will take care of the rest." "Good," ya faɗa yana kuma miƙewa tsaye. Tsaye shi ma manaja ɗinsa Ben ɗin ya tashi kafin Ziyad ya yi gaba yana mara masa baya. Suka fice daga ofis ɗin ba tare da kuma ya fita kan abincin da aka kawo masa ba. Bayan ya bar kamfani ɗin, guest house ɗinsa ya dawo. Sai da ya sake yin wanka sannan ya yi taking nap. Bayan ya farka ne kuma ya nemi abin da zai ci. Hot chocolate coffee ne ya haɗa cikin 'yar madaidaiciyar mug kafin ya fito falo ya zauna ya hau sipping kaɗan kaɗan. Tunowa ya da chips cracker ɗin da Jalila ta bashi, don haka tashi ya koma cikin ɗakin ya ɗauko ya dawo falon ya zauna. Hawa biyu ne silver lunch box ɗin, don haka buɗe hawa na farko ya inda ya ci karo da farar paper a ciki. Ɗan frowning face da yi cikin kuma mamaki yana ɗago farar paper nan a ciki ya hau jujjuya ta a hannunsa. Buɗe ta yi inda aka yi rubutu da Larabci kafin ya shiga karantawa. Sai da ya kai ƙarshe kafin ya ɗan yi choking beneath his breath yana kuma ajiyar paper ɗin. Kafin ya ɗauki ɗan box ɗin ya buɗe ɗayan hannun, nan ne ya ci karo da chips ɗin wanda aka yi masa yankan chops. Hannu ya sa ya ɗauko ɗaya tare da jujjuya shi yana kuma kallo kafin kuma a hankali ya kai bakinsa yana mai yin basmala. Ƙurunƙus haka ƙarar taunar ta yayi masa yayi mata ya bada. "It is cracking indeed," ya faɗa yana sake ɗauko ɗaya ya kai bakinsa. Mug ɗin kofi ɗin nasa ya ɗauka tare da kaiwa baki ya sipping. System ɗinsa da ya jona a caji ne ya tashi ya ciro kafin ya hau kuma danne dannensa. Yana cin chips ɗinsa yana kuma haɗawa da sipping coffee. Idanunsa kan system ɗin, ya kai hannu cikin box ɗin a karo na ba adadi, nan ya ji wayan. Sake kai hannun ya yana kuma yawo da ita cikin kwanan kafin ya ɗago ya maida dubansa kai cike da mamaki ce, "Did I really eat it all alone?" Ya tambayi kansa. San bai ji daɗin cinye chips ɗin da ya yi a zama ɗaya ba, don kuwa ba ƙaramin daɗi ya masa ba. Haka nan ya yi ta kora zallar kofi ɗin nasa yana ɓata fuska. Bayan ya kammala dukkanin aikin da zai cikin system ɗin tasa ne kuma ya ɗauki wayarsa ya shiga kiran grandma.
Kamar jira take yana tana ɗauka ta ce, "Assalamu alaikum, habibi." Murmushi Ziyad ɗin ya ce, "Wa alaikum assalam, grandma. Ya kika san cewa ni ne?" "Ya ba zan san cewa kai bane bayan sunan ƙasar da kaje ya fito cikin lambar taka?" Dan murmusawa ya ce, "I miss you so much, grandma." "Ni ma gani nan, ka bar ni da kewarka." Shi ma Yazid ɗin da ke ɗan taya ni hirar ta yayi tafiyarsa yin uzurin gabansa. "Ni kaɗai, yaushe zaka dawo ne?" Murmushi ya ce, "Grandma, ko kwana ɗaya fa ban yi ba, amma hakin fara tambayar yaushe zan dawo. To ai ka bar ni ne da kewarka, habibi." Murmushi kawai yana mai son tambayar Jalila, sai dai ya san yana kama sunanta yanzu grandma ba za ta bar sa da tsokana ba. "Ka kira mai martaba kuwa, boy?" Ya tsinka murya grandma ɗin. Idanu ya ɗan limshe ya buɗe kafin ya ce, "No, grandma." "Me yasa to?" Ta faɗa. "Actually, grandma, I was busy all this while and have to cover abubuwan da ban yi schedule ɗinsu cikin ayyukan da zan yi yau ba. I was very tired and need to rest a bit, so I take a nap. Daga nan kuma I had my lunch, sannan kuma na yi 'yan wasu ayyuka a system ɗina. So I decided to call you first kafin wani abin kuma ya sake shige mini gaba. Ban ma wani sami hutun da zan tsaya kiran mutane ba." Boy, mahaifin naka ne mutane? Yanzu ka kira ni ka ji lafiyata. I'm totally fine, sai dai kawai kewarka. You should call your father now, saboda na san shi ma yana ta tunaninka. I know he must be so worried about you. "Alright, grandma," ya faɗa a hankali. "Good boy. To yanzu sai yaushe kenan?" "Maybe later, maybe kuma tomorrow morning," ya faɗa. "To shi kenan, sai na sake jin ka." "Yes, grandma, take care." Yanke kiran ta yi, ajiyar zuciya sauke kafin ya shiga lalubo lambar mai martaba ɗin cikin wayar tasa. Taɓa baki ya ganin bashi da contact nasu kafin kuma ya nemo landline ɗin cikin fadar don kira ko zai same sa. Duk zaune suke suna yin dinner, kasancewar dare ne a wurin su. Ƙarar telefon ɗin da ya kaura ɗaya ilahirin babban falon ne ya sanya su mai da duban su gun da telefon ɗin ke aiki. Ɗaya daga cikin guards ɗin cikin falon ne ya ƙaraso yana ɗaukar kiran tare da ƙara wa kunnensa. "Hello," ya faɗa. Kallon inda mai martaba ke zaune kafin ya kuma ce, "Yes, who are you?" Bangaren Ziyad jin ya ce masa wane ne shi ba ƙaramin haushi ya ji ba. Dakewa ya ce can ƙasa makoshinsa, "Ziyad." Rusunar da kai dogaran yayi kamar wanda yake gaban Ziyad ɗin ya ce, "Afuwan prince, hold on, zan kai masa wayar yanzu," ya faɗa yana ɗaukar telefon ɗin ya yi wurin mai martaba da shi, yayin da duk 'yan dining ɗin suka biyo shi da kallo, su Nasiba da Hafiza, kamar idanunsu zai faɗo ƙasa. Rusunar da kai ya cike da girmamawa ya ce, "Your Highness, Prince Ziyad want to talk to you." Hannu na rawa mai martaba ya karɓi telefon ɗin yana kuma kara a kunnensa tare da yin sallama. Ajiyar zuciya Ziyad ya sauke daga ɗayan ɓangaren yana amsa sallama mai martaba ɗin. "How are you, son?" "I'm good, and you?" "Alhamdulillah," cewar mai martaba ɗin cike da farin cikin, sannan kuma ya ce, "Ina fatan ka sauka lafiya." "Lafiya kalau, alhamdulillah," ya amsa. "Masha Allah." Shiru Ziyad ɗin ya kafin ya ce, "Are you okay? Amin, ya ƙarfin jikinka?" Farin ciki ne cika mai martaba ɗin nan ya ce, "Alhamdulillah. An ka sha maganinka?" Kai ya jinjina kamar yana gaban sa ya ce, "Yanzu muke yin dinner, da zaran mun yi kuma zan sha maganin." "Okay, good," cewar Ziyad ɗin. Yazid ne ya taso daga inda yake yana amsar waya a kunne mai martaba ya ce, "Sorry, Abbi," kafin ya ce, "Hi, bro." Murmushi Ziyad ɗin ya jin muryar Yazid ya ce, "Hi Dude, what up? Ya ne, ka sauka lafiya?" "Eh, alhamdulillah. How is grandma? Ka je gurin ta, right?" "Yes, ban daɗe ba da barinta ba, but zan koma when I finish having my supper." "Alright, good. Take care of her, please, and I make sure mai martaba ya sha maganin shi." Juyawa Ziyad Yazid din yayi yana kallon mai martaba da ke kallon sa ya ce, "Yeah, insha Allah I will," ya faɗa cikin murmushi. Sallama Ziyad ya masa kafin ya katse kiran. Juyawa Yazid ya nan duk ya ga suna bin sa da kallo. Wani irin haɗa fuska ya, musamman ma yadda ya ga umminsa ke wurga masa mugun kallo. Ɗaya gira ɗaya ya daga gira ɗaya ya ce, "What, why are you all staring?" Ya faɗa ne yana miƙawa guard telephone ɗin hannun nasa. Duk da kai suka yi suna mai da duban su kan abincin da suke ci. Kujerarsa ya ja ya zauna yana mugun haɗe ransa ganin har yanzu mahaifiyar tasa bata daina kallonsa ba. Miƙewa ta ce, "Yazid, Dagowa yana kallonta nan ta ce, "I need to talk to you." Tana faɗa haka ta bar gurin a fusace. Da wani irin kallo ya bita kafin ya tashi yana mai mara mata baya. Sarauniya Nazira murmushi ta saki, yayin da gefe guda kuma take jin haushin missing ɗin dramar da za ta yi. Faɗinta ya bi ta tana mai rufo ƙofar ɗakin. Kallonsa ta yi tsaf kafin ta ce, "How many times do you want me to warn to stay away from that boy?" "Oh, hold it, please. Dama abin da ya sanya kika kira ni kenan? I thought it was something important da kike son discussing." Ya faɗa yana kuma niyyar barin ɗakin. "Wait, wait right there," ta faɗa cikin kuma kakkausar muryar da ke nuna alamun ranta ya yi mummunan ɓaci. Tsayawa ya ɗin yayi ba tare da gajiyo ya kalle ta ba. Ƙarasuwa gabansa ta kafin ta nuna shi da yatsa cikin fushi ta ce, "You just listen to me, okay? I want to separate all tears with that boy. You think cewar kana ƙaunar yana ƙaunar ka kamar yadda kake ƙaunarsa ne? He is supposed to be your enemy, someone da zaka ji kishi da shi sakamakon abubuwan da ya mallaka. After all, dukiya da ya tara kuma shine wannan zai zamto heir din family ɗinka, family ɗin nan. Amma duk da haka kuma kana makale da shi saboda rashin zuciya irin taka. Sannan kuma baka san ma abin da kake ba. He is more successful than you. You are supposed to be enemy of him. Bai kamata ku dinga haɗa inuwa ɗaya da shi ba. Ko baka ga yadda Surat yake yi ba ne ba? Me ya sanya ba za ka yi koyi da shi ba? You just shut up and reserve your words, please," ya faɗa cikin ɓacin rai yana kuma wurga mata mugun kallo. Kafin ya ɗaura da faɗin, "Kada ki sake kwatanta ni da that fool calling Surat. I wonder ke wace igin mahaifiya ce mai yi wa ɗanta mummunar huɗuba. Ko da yake duk a banza kike, saboda ba zan taɓa ɗaukar ko ɗaya daga cikin abubuwan da kike faɗa min ba. Think about it, ko da nake ɗan ƙanƙani ban biye wa gurguwar shawarar ki ba. Sai yanzu kike tunanin zan yi obeying ɗinki after na san ciwon kaina, na kuma gane abin da yake daidai da ma kuma wanda yake ba daidai ba. Idan halayen Suraj na birge ki, why not then kawai ki zamar da shi ɗanki, ni kuma ki yi watsi da ni? Listen, mother, in dai da ni kike sa amfani wurin cimma mummunar manufarki, then you made the wrong choice. Who even cares about wani mulki as far as ina da hanyar samun kuɗi na wanda zan iya kula da family ɗina ba tare da sun nemi wani abu ba sun kuma rasa ba, then I'm good with it. But magana wani mulki ki ajiye shi a gefe saboda bani da wani ra'ayinsa, okay?" Ya ƙarashe yana mai watsa mata mugun kallo cike kuma da haushi da ma kuma baƙin cikin kasancewarta mahaifiyar tasa. Murmushi mai ciwo ta ce, "Wow, Yazid, ni kake faɗa magana son ranka kamar wanda ba ni ce na sha wahalar haihuwarka ba? Na sha wahalar goyon cikinka tsawon watanni 9, sannan na shayar da kai for good 2 years. Amma wai yau ni ce nake sanya ka abu kana kuma ki, har ma kake gaya min magana iya son ranka. Wow, Yazid, lalle wuyanka ya kai ga yanka. Ni ya Hafisa mahaifiyarka zaka kalla ido cikin ido sannan ka gaya min bakar magana yadda kake so don kawai ina neman maka abin da zai fishe ka a rayuwa? No, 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 wait, please," ya faɗa cikin kuma ɗaga mata hannu kafin ya ce, "Upon all abin da kike lissafo, ban ji inda kika ce kin zaunar da ni kin koya min tarbiyya ta hanyar madaidaiciya ba. You are not a good mom, Ummi. Har abada ba zan taɓa regretting kasancewarki mahaifiyata ba muddin baki canza halinki ba. All thought na san Allah ne ya kaddar cewa zan zamto ɗanki, but sam ban taɓa kuma ƙaunar ki ba. Ziyad's mom ita ce mahaifiyata, not you." A matuƙar fusace cikin kuma tsawa ta ce, "Enough of this, Yazid. Queen mother, queen mother, queen mother, queen mother, my fault. Baka da wata magana kullum da ya wuce a ce ita ce uwarka. Ko ka daina min magana matacciyar nan, ko kuma ranka ya mugun ɓaci a cikin gidan nan. Babu wanda ya taɓa ja da magana ta. Kai ɗan da na haifa ba ka isa ka bijire min ba na kuma ƙyale ka. Haka nan ba ya zama dole ne ka bi umarni na, Yazid, sannan kuma ka rabu da ɗan wancan matacciyar tunda ba ciki ɗaya aka haife ka ba da shi. Saboda haka kada ka kuskura na sake jin labarin ka taka kafa zuwa gurin mahaifiyar matacciyar matan nan. That old hag, na san duk ita ce ke hure maka kunne kana kuma sake bijira umarni na. I have had enough of you.
Da halayenka, Yazid. Whether you like it or not, dole ne ka rabu da su muddin ba so kake yi su ɗau mummunar mataki a kanka ba. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.